Sharu Baban Lungu sai ya ce an kai ƙara ta har EFCC. To wannan ƙara, bari in gaya maka, na farko dai Abba ina nan da rai, shi ne ya san ɗan gidan Sarkin Misau, shi kuma zai tafi umara, ije har wajen ɗan zago, babu visa a wannan lokaci. Sai izo ita tafi ni shi Abba, sai ce wannan sai dai a haɗa da Abuja, idan Allah ya taimaka an samu. Sai ya ce to bara in gaya masa. Wannan ɗan Sarkin Misau aka gaya masa, na ce sai dai ku bani kuɗin da zan sha mai a motata da kuɗin da zan kama hotel. Ya kawo ₦50,000 ya bani. Na tashi na tafi Abuja, kwana na 3 ban samu biza ba. Na komo dan ban karɓi ko kwabo a wajen sa ban da wannan kuɗaɗen.
Wannan kwana kamar allowance ne naka?
Yawwa, allowance ne na da kuɗin mai da kuɗin hotel da kuɗin da zan ci abinci. Shikenan, ba a samu ba, sai na komo. To lokacin da aka yi CPC, saboda shugabannin CPC na wannan lokaci, saboda zaluncinsu a siyasa, ba na shirya su gaba ɗayansu, tun daga kan national chairman har zuwa state chairman. Ai kaga a lokacin ɗan zago, ai chairman ba su chairman aka bashi na Northwest. Nasiru Muktar shine chairman na Kano. Amma daga ƙarshe sai aka yi kutu-kutu, saboda Rufai ina so tsaya takarar gwamna, sai aka bashi. To kuma bana shiri da su, saboda duk harkar da za a yi akwai munumunu, bana cikinta. Aka bani vice chairman na Kano ta Kudu. Daga ƙarshe na ga tafiyar tafiyar banza ce, na ce bana so, na fita. Shikenan, sai wannan Abban sai suka kirawo shi akan kwaɗaita masa watan mukami. Duk yara na sai da suka ɗebe su akan sun ba su mukami, wani SOP shi, wani wane ne wane ne, wai dai a tozarta ni. Na ce babu komai. Hacca suke cewa nan gaba sai an ga kwamanda a kan titi, sai an ce wannan kwamanda ne kuwa. To kaga Allah ya baddala. A yanzu su kansu sun san wannan kwamandan daɗin ne kuwa, saboda Allah ya rufa mun asiri. Amma su da nufin su in ringa tsince tsince akan titi, su wulaƙanta ni. Shikenan, sai suka zo suka samu Abu, suka ce za su ba shi mukami. Sai ya ce ai ga kisma. Sai ya fara kaiwa human right. Da suka kira ni, na ce ni Abba abokina ne, amma ba shi ya bani kuɗi ba, kuma ₦50,000 ne. Don haka sai suka ce kai haka ne? Ya ce haka ne. Suka ce ba mu da case da kai. Daga nan isa ke ɗauka ikai EFCC. EFCC suka kira ni. Sharu Baban Lungu zai tafi Gezawa, sai ya kira ni a waya, ice ƙanina kana ina? Sai na ce wallahi ka gani wanka zan yi, zan tafi EFCC, an yi kira na. Akan me? Na ce ban sani ba. Sai ya ce to ka jira ni mu zo mu tafi. Har gida ya zo ya ɗauken a motarsa muka je Har gida.
Har gida?
Amma da ike mutum ne wannan ike adawa da ni, ina ganin yaya Allah zai mun sutura. Sai gashi ya je ya ce wai shugaban EFCC din ma wai baya jan Hausa, watan shi yana nufin shi bature ne, ni ba zan iya magana da shi da Turanci ba. A nasa fa tunanin fa. Shikenan, akan EFCC aka koro, aka ce ga Abba. Sai ni to ani ranka daɗe, wannan abokina ne, amma ba shi ya ban kuɗi ba. Wannan ya bani kuɗi shine ɗan gidan Sarkin Misau, kuma ga kuɗin da ibani. Suka ce to shikenan, suka kori case. Sai suka sake ziga shi ita tafi kotun yan alluna. Lokacin akwai alƙali Ibrahim Sarki Yola, shine alƙalin, aka kai ni wajensa. Da na je na ce ranka ya daɗe, ni babu mu'amala kuɗi tsakanina da shi, 50,000, amma abokinsa ɗan gidan Sarkin Misau shi ne ya bani ₦50,000 in je in yi masa biza, i bani transport da kuɗin abinci da sauransu. Sai ce to shi ke. Sai iwa ɗan gidan Sarkin Misau ya tunda kotu ce ke neman sa, dole ya zo. Ya zo kotun yan alluna wajen Ibrahim Sarki Yola, Allah ya saka mata da alheri. Ya ce maye tsakaninka da kwamanda? Ice an bashi, an bani fasfunansa guda biyu in nemo masa biza, domin an rasa biza, zai tafi umara. Sannan ya ce sai an bashi kuɗin abinci da kuɗin hotel da kuɗin man mota. Na ɗauki 50,000 na bashi, amma na bashi ne akan ya je ya nemo min biza, ba wai rance na bashi ba. Shi kuma Abba, sai Ibrahim Sarki Yola sai ya ce to ka ji kai? Ya ce gaskiya ne, haka ne. Ya ce to mai dalilin da za ka kawo shi ƙara? Ɗan gidan Sarki Musau ce ni ban ce ka kawo shi ƙara ba, ban ce kuma ya ci min amana ba. To a nan case ɗin ya lalace. Har 'yan jarida waɗannan shugabannin APC ɗin suka tura kotun.
A zo a yama A lago ake nema na siyasa.
Lago da ake nema na siyasa.
A je a san yadda za a yi a yi wa kwamanda shari.
To kai me yasa suke maka haka ne?
Saboda ba dan wani abu ba, ra'ayina ba irin nasu ba ne. Ni dan NEPU ne, wannan ubana ya koya min NEPU bisa gaskiya da adalci da tsayawa kan amana, ba ƙarya ba yaudara. Su kuma harka ce tasu irin ta tsofaffin mutanen NPN duk cikinsu. Don haka kaga dalili kenan ke da lalace. Amma kaji ca ike cewa wai an biyo ni, an bi ni bashin naira 50,000. Shikenan sai izo yi bayani cewar na ba da cek, na ba shi 100,000, ya bani 100,000. Gaskiya ne. A lokacin Baban Lungu ina da bakin jini a siyasa, ba mai kula shi, amma ni da ike lokacin farin wata na ya fara haskawa, sai ya zo iliki da ni. Ba don wani abu ba, don in ƙara masa farin jini a Buhari Network for Change kafin a CPC. Nan muka zo na ta tara mutane da sauransu, mutane suna rijista afuwajan afuwajan. Duk taro sai ya zo, kuma kullum sai ya zo wannan ofishin a Maiduguri Road. Sai mutanen Katsina da suka karɓi Buhari Network for Change za su kawo mana ziyara, su Dr. Labu suna nan da rai. Suka yi ƙungiya wajen mota nawa suka zo. Sai ce to kaga Sharu Baban Lungu, ni ba ni da kuɗi, kai kuma kana da kuɗi. A yanzu ban da shi, amma zan rubuta maka cek. Ka bani aron 100,000, lokacin da Allah ya hore mini zan baka. Domin ban ce masa ga date ba a cikin cek ɗin, amma dai akwai date ɗin ranar da na rubuta.
Open check.
Yawwa, i kawo min 100,000. 100,000 ɗin nan ita ce aka yi abinci. Muka ɗauki naira 50,000 muka ba mutanen Katsina. Sharu Baban Lungu ina wajen, shi ma ya yi bayani a wannan lokaci, yi wa mutanen Katsina, ce ga babban yayana, shi ma ɗan siyasa ne, kuma gashi gashi ya yi bayani a wajen. Kaga kenan 100,000 da na ranta ta tafi ne akan maganar tafiyar Buhari.
Jam'iyya dai aka yi wa. Jam'iyya aka yi wa.
Jam'iyya aka yi wa lokacin.
Ƙungiya.
Lokacin ƙungiya aka yi wa. Na ba aka kashe wannan dubu ɗari a Ni kuma ina jiran in samu in ba su.
Sai kuma kana jiran ka samu ka.
To Allah Ubangiji bai kaddara ba. Wani lokaci sai muka fara takun saka, sai ya fara mun gori maganar 100,000. Sai na ce to shikenan, maganar 100,000 babu komai, Baban Lungu kai haƙuri, zan baka. Allah ya hore mun. Sai ya zama muka gamu da ɗansa a Saudi Arabia, Awwalu, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Yace ya kuka yi da babana ne? Na ce babanka ka san yadda yake. Yace ai sai haƙuri zama da shi, mu ma kanmu haƙuri muke yi. Sai ce to shikenan, ga 100,000 zan baka ka kai masa bashin da yake bi na. Shi kuma ya mutu, Allah in neman ƙarya ka tashe mu a gabanka ranar gobe kiyama. Na kawo riyal 500 na bashi. Shi ma Baban Lungun yana program ya faɗa ya ce na ba ɗansa riyal 500 ya ci abinci, sannan na ba da wannan 100,000 ya bashi. Da ya zo ya bashi, sai ice ba zai karɓa ba. Kuma ya yi wannan magana a program a wani gidan rediyo, ice ba zai karɓa ba. Sai Awwal ya komo min da 100,000 nan, ya ce ya ƙi karɓa. Sai ce to kaga abin nasu so yake sai ya ci mutunci na, ya tozarta na, amma tunda Allah bai tozarta ni ba, babu damuwa. Awwal ya komo min da 100,000 na. To idan ba so kake ka ci mutuncin kwamanda ba, ko ka kaskantar da kwamanda, amma baka isa ba, tunda kwamanda tsari ne na Allah, bawan Allah ne, Allah ne yake tafi da al'amura na. Yau kamar inda ka san kamar gona ce, a yi damuna ka sa wa abin taki har ka da su take ta zama tare. Shikenan, kaga wannan ta huce. Akan siyasa ne, kuma ni na fara kankaro farin jininsa a wajen mutane. Ya rabu da ni. Bayan haka ya yi maganar na jingina da takardar gidana 250,000. Kaga ba yaudara bace, ba ƙarya bace, takardun gidana ne ɗauka na ba Faruk Adamu. A lokacin za mu tafi Kaduna wajen Buhari, mota 16. Kuma ni kaɗai ne a ƙungiyar.
Ka ce Ka ce kwamanda haka ka bauta nan.
Nake da Nake da abin yi. Na je na samu Faruku, na ce ya ranta min naira 250,000 ga Takardun gidana irin na wannan lokaci.
Irin ta wancan lokacin.
Iranta mini, muka yi abinci wajen kula 10 da nama da soɓa rodo da sauransu.
Ko duk abin da ke
Muka tashi muka tafi wajen Buhari. Hotunan suna nan, yaran suna nan, ba su mutu ba. Muka tashi muka Buhari ya munna da sauransu, babu wanda bai ɗau hoto da shi ba. Da muka tashi za mu tafi, sai Allah ya kawo wannan wane ne, Idi Kano ɗin nan. Wannan lokaci ya zo jama'iyyar Buhari CPC, Jamilu Idi Kano a wannan lokaci da yaransa. Sai ya ce ina za mu je? Muka ce Kaduna za mu tafi. Sai ya ce shi ma zai bi mu.
Shine ibada gudunmuwar 20,000, amma 250,000 ɗin nan haka. Bayan mun.